Yanda za ki gane cewa namiji ya daina son ki kwata-kwata shine zai daina miki gyara miki kuskurenki. Idan kin yi laifi, zai daina magana, zai daina ƙorafi, zai daina damuwa da ke, ya daina damuwa da ke, zuciyarsa ya fita, ya daina son ki. Da zarar namiji ya daina miki faɗa, ya daina miki hukunci, ya daina gaya miki kuskurenki, ya daina complain a kanki, ya daina duk abin da kika yi daidai ne, baya magana, baya ce komai, to ya daina son ki ne. Ya daina son ki kenan a zuciyanki. Ya kamata mata ku gane wani abu. Idan namiji yana son ki, in kin wani abu zai yi complain, zai yi magana, zai ce baya son kaza, zai ce ki yi kaza, zai miki hukunci, zai raba ki da wane. You understand? Dole zai gaya miki laifinki saboda yana son ki. Yana abin da ake nufi a Turanci, yana protecting ninki from danger. Yana kare ki daga masifa. Because shi namiji in yana son abu, yana ƙoƙari ya kare abun saboda kar abun ya lalace, kar abun ya shiga wani masifa, kar abun ya shiga matsala. Shi namiji zai ringa hangen nisa, zai ringa cewa kai, in ta yi kaza za ta faɗa kaza. Ku mata Allah bai ba ku zurfin tunani ba, bai ba ku zurfin hankali ba. Shi namiji Allah ya ba shi wannan. Mu haka Allah ya ba mu. We are logical being in nature. Allah, namiji zai zauna yau zai yi tunanin shekara 10. Namiji zai zauna ya zai yi in ya kai kaza, zai ringa forecasting, zai ringa tunanin me zai kasance gaba, zai ringa haka zurfin tunani. Allah ya ba wa namiji wannan. So duk lokacin da kika ga namiji duk wannan complaining, magana, hukunci, komai ya daina, duk abin da kika yi daidai ne, to ki tattara naki da naki kawai, ya daina son ki ne. Kwata-kwata soyayyansa ya fita a zuciyanki. Ki gode wa Allah ki ga namiji yana miki magana. A'a, ki sa lifaya har ƙasa. Kar ki yi mu'amala da wannan. Wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, ƙawarki nan ki daina magana da ita. Daina abokantaka da ke. Kar ki zauna, kar ki ringa magana da cousin brother naki. Ba mutuncinki ba ne, zai rage miki mutunci, zai rage miki kima. Danginki ne, tsakaninki da shi a gaisa a mutunta juna, amma banda mu'amala na taɓa jiki. Saboda me? Zai taɓa mutuncinki. Shi namiji ya gano cewa da zarar, bari in gaya miki wani abu. Duk kyau ɗin abu, in kin fi kowa kyau namiji, idan ba kya kama kanki namiji baki da kyau, baki da daraja, baki da kima, ba zai iya auren ki a matsayin mata wanda zai iya zama da ita mata da miji ba. Saboda me? Kin ballagazar da kanki. Shi namiji ba, duk lokacin da ya zo wurin aure yana nutsuwa ne ya zauna da kyau. Waye ne mata? Waye ne wanda za ta iya riƙe mishi yaransa? Waye ne za ta ba wa yaransa tarbiyya? Shin za ta iya zama role model na yaran shi? Ko kuma za ta zama barazana a gun yaransa? Shin tana da aibin da mutane za su faɗi a kanta? Shi yana tunanin cewa matan shi bai kamata a ce tana da aibi ba saboda mutane, kar su mutane su ce kaza, ai matan shi kaza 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 ne. Shi namiji baya son haka. Ya kamata mata ku sani. Mata da yawa ba su san wannan ba. Wallahi tallahi idan namiji yana miki faɗa ki gode wa Allah. Idan namiji yana gaya miki kuskurenki ki gode wa Allah. Idan namiji yana complain a kanki ki gode wa Allah, soyayya ne ya kawo haka. Shi namiji duk abin da yake so, to energy shi yana channel ɗin zuwa gun abu. Yana damuwa da abu. Hankalin shi yana tashi a kan abu saboda yana son abun. Hankalin shi yana tunanin abun. Abun da yake tunani yake damuwa da shi, abun yana son shi. Abun da baya magana a kan shi, baya complain, duk abun da kika yi daidai ne, to baya son abun. Ku lura, zan ba ku misali daga yau. Wayan nan da suke social media suke posting hotonsu, suke rawa, suke duk abin da suka ga dama. Za ku ga maza suna musu liking, suna musu comment, suna yabon su cewa suna da kyau. Amma in an zo maganar aure ne, ba zai aure ki ba saboda ke yana kallon ki kin ballagaza da kanki, baki da daraja, baki da mutunci, kina da aibi, ba zai yadda ya zo da ke kusa da, amma zai yi ƙoƙari inda hali in lalata ne ma zai yi da ke a waje, amma ba zai kawo ki ciki ba saboda ke baki da daraja. Ta yaya zai auri public property? Ta yaya zai auri wanda kowa ya santa? Ta yaya wanda zai yarda cewa hotonta yana yawo a duniya, shi matansa baya so a santa? Amma ke kin san shi, oho, bai damu da ke ba. Ƙanuwansa ba zai yarda ta yi rawa ba, ba zai yarda ta yi zo tana ballagaza da kanta a social media ba. Amma in wata ta yi, oho, abun yana burge shi. To haka namiji yake. Ya kamata ku san wannan, very very important. Kar ya zama na cewa ku ringa damuwa ko kuma ku ringa sanin dalilin da ya sa namiji yake hukunci.
Ku ringa sanin wannan dalilin. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah akwai YouTube channel ɗina, ya shiga ya danna min subscribing. You understand? Shi kuma akwai Facebook channel ɗina, da Allah shiga ya following ɗin Facebook ɗina. Ina sake videos a Facebook insha Allah. Allah ya taimake mu.